To fa, a halin yanzu duk duniya ana alhinin yadda ƙasar Amerika ta yanke wa Imam Khalifa, ko in ce Marcellus Williams, hukuncin kisa a bisa laifin da ba a tabbatar ya aikata ba. Allah sarki, wannan shine furcin shi na ƙarshe inda ya ce, "All praise be to Allah in every situation." Duk wani wanda za a kashe shi ana ba shi dama ya furcin ƙarshe, shine abin da ya rubuta hungani 21 ga watan 9. Wanda ba sani ba, wannan shine Marcellus Williams. An yi arresting ɗin shi, ko in ce an kama shi zargin kisan kai a shekarar 1998. Ana tuhuma shi ne zargin kashe wannan 'yar jarida. Tun 1998, wajen kimanin yanzu shekara 22 kenan ba, wanda cikin kwanaki biyun na aka yanke masa hukuncin kisa ma har an kashe shi. Tun 1998 ake case ɗin nashi, amma ba a tabbatar da cewa yayi laifin ba, domin da aka je aka duba DNA ɗin da ke kan makamin da aka caka wa ita 'yar jaridar ta rasu fa, an ga DNA ɗin ba nashi bane. Su kansu 'yar uwar 'yar jaridar da aka kashe fa sun ce idan za a hukunta wanda ya laifin, a hukunta shi da laifin life imprisonment, wato zaman na yarin na har ƙarshen rayuwa. Wasu alƙalan, ko in ce wasu attorneys ɗin, suka ce ko ma da a ce an kama shi da laifin fa, hukuncin kisa kai zama wannan hukuncin da za a masa. An yi zanga-zanga na cewa kar a kashe shi, a bar shi, bai da laifi, tunda ba a tabbatar cewa yana da laifi ba. To kwatsam sai labari ya fita da cewa fa an yanke masa hukuncin kisa, an kashe shi. Mutane suna tuna Imam Khalifa, ko in ce Marcellus Williams, da videos ɗin da ya saka inda yake cewa yayi tawakkali da duk abin da ya same shi daga Allah ne. Bara ku ji kaɗan daga cikin shi.
Whatever Allah determines, you know what I'm saying, I'm satisfied with it. Whatever, so I already been right there at that moment.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan magabatan mu, Allah ya samu dace.